أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a yau Asabar, yini na 11 ga watan Rajab shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yini na 5 ga watan 8 shekara ta 2006 miladiyya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 102, haka ne? Za mu tashi babu ma yuqalu inda al-mayyiti wa ma yaquluhu man mata lahu mayyit. Babu ma yaqulu inda al-mayyit, ma yuqalu inda al-mayyit, babin da yake magana dangane da abin da za a faɗa a wurin mamaci. Idan an ce almayyit, mutumin da ya riga ya mutu ko yana dab da mutuwa, sai dai kalmar ta fi gaskatuwa ga wanda ya riga ya mutu. Me za a faɗa idan kana nan yayin da wane ya cika, yayin da wane ya mutu? Wa ma yaquluhu man mata lahu mayyit, da kuma abin da wanda mamacinsa ya mutu zai faɗa. Kai da ɗan uwanka ya mutu, wa ko ƙani ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani wanda kake majiya kake jiyatar sa ya rasu, me za ka faɗa? Su sauran mutane da suka zo wajen me za su faɗa? Kai kuma da yake wanda ya mutu naka ne, me za ka faɗa? Wannan shine abin da babin zai kunsa. Jerin hadisi na 925, an Ummi Salama radiyallahu anha qalat, daga Ummi Salama, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, Allah shi kare da a gare ta, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, idza hadartumul marida aw al mayyit, idan kun halarci mara lafiya ko mamaci, faqulu khairan, to ku faɗa alkhairi a wajen. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, domin mala'iku sukan ce amin akan duk abin da kuka faɗa. Idan kun faɗi sharri, amin za su ce, in kun faɗi alkhairi, amin za su ce. Yayin da kuke zaune wajen majiyici, kar a mayar da wajen wajen gulma ta faɗin zantuka na sharri da la'antar mutane. A'a, a mayar da wurin wurin zikirin Ubangiji, faɗin kyawawan maganganu game da bayan Allah, domin mala'iku za su rinka cewa amin kan abin da kuke faɗa. Qalat, tace, falamma mata Abu Salama ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Abu Salama ya rasu, wato mijinta kenan, tace sai na zo wajen Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Fa qultu ya Rasulullah, inna Aba Salamata qad mata. Abu Salma ya riga ya rasu. Qala, sai manzon Allah ce, quli Allahumma ighfir li wa lahu wa aqibni minhu uqba hasana. Annabi ce ga abin da zaki faɗa, Allahumma ighfir li wa lahu, ya Allah kai mun gafara, shi ma kai masa gafara. Wa aqibni minhu uqba hasana, kamaye mun minhu amadadinsa uqba hasana, mamayi kyakkyawa. Tunda miji ta yi rashi, yanzu kuma tana son ta sake samun wani mijin, to yanzu to wanda za ta samu a yanzu nan gaba shine mafi alkhairi sama da na wanda ya gabata, ko daidai da shi ta fuskar alkhairi. Amma ci baya ne kina tare da mai addini ya rasu kuma ko ya sake ki kuma ki auri wani mara addini, alal akalla ko dai ki samu wanda ya fi shi ko kuma daidai da shi. Fa qultu, yayin da manzon Allah ya ce min in faɗa hakan, ni ko a raina sai na ce, fa aqabani Allahu man huwa khairul li minhu, sai Allah kuwa ya maye mun gurbi da wanda ya fi Abu Salma din da na rasa, Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya rawaito hadisin kamar haka, ya ce: wa idza hadartumul marid aw al mayyit, idan kun halarci wurin mara lafiya ko kuma mamaci, ala shakki, bisa ga shakka. Wato ko dai manzon Allah ya ce idan kun halarci inda mara lafiya yake, ko kuma ya ce mamaci, sai dai marwayi ya manta wanne manzon Allah ya faɗa. Haka Muslim ya rawaito shi ala shakki, bisa ga shakka. Wa rawahu Abu Dawud wa ghayruhu, Abu Dawud da wani sa sun rawaito hadisin al mayyita bila shakk, da lafazi ɗaya, idza hadartumul mayyita. An gane ko? Fa qulu khairan fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna. A riwayar Abu Dawud ba wani shakka, a riwayar Muslim kuma akwai shakka, marwacin ne yayi shakka cewa ko dai annabi ya ce mara lafiya ko kuma ya ce mamaci. Wato kenan wannan na daga cikin addu'a da mutum zai faɗa idan yana wurin da mara lafiya yake, ai wurin da mamaci yake, bayan ya cika kenan. Idan kai rashin, wato mace ta yi rashin miji haka za ka faɗa, ko kai rashin ɗa haka za ka faɗa, ko kai rashin aboki haka za ka faɗa. Ina fata mun fahimta. Wannan cikin abin da dama a iya samun canjin sa. Ɗa, tunda dai kana da rai akwai yiwuwar mai samun canji. Haka aboki, tunda kana da rai akwai yiwuwar samun mai canji. Amma haka mata ko miji, mace ce rashin miji akwai yiwuwar samun canji, miji ya rashin mata akwai yiwuwar samun canji. Amma idan ka rasa mahaifi fa, waɗansu malaman suka ce akwai canji in kakanka yana nan da rai. Ma'ana kana roƙon Ubangiji ya mayar da kakan ya zanto zai ji kanka yadda mahaifinka ke jin kanka, zai so ka irin yadda mahaifinka ke son ka, zai taimaka maka irin taimakon da mahaifinka zai maka, zai zama kwanciyar hankalin zuciyarka irin yadda da mahaifinka zai zama da yana. Waɗansu suka ce mahaifi baya canji. Ina fata an fahimta. Dan abin da baya da musaya, ya zaka ce a masanya maka shi da wanda ya ya zama ta'addi cikin addu'a kenan, ƙetare iyaka cikin addu'a tunda baya da musaya. Ina fata an fahimta. Haka waɗansu malamai suka ce. Wa anha qalat, hadisi na 926, daga Ummi Salma, Allah shi kare da a gare ta, tace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa: ma min abdin tusibuhu musibatun, babu wani bawa da musiba za ta same shi. Lafazin musibatun ya zama kowace irin musiba, babba ko karama, mai yawa ko kaɗan, ko wanda ta shafi dukiya ko wanda ta shafi kai, wato an yi asarar rai ko an yi asarar dukiya. Ba wata musiba da za ta same ka, komin kankanta ta komin girmanta. Domin musibatun a nan na kira ne wanda ke kuma fi mahalli fi siyaqin nafi, wanda yake tufidul umum. Ma min abdin tusibuhu musibatun, babu wani bawa da musiba za ta same shi, fa yaqulu, sai kuma ya ce: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Ya faɗa haka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin da ya ji an yi masa rashi ko an yi wa wani rashi ko yana jiyatar wani ya rasu, kai tsaye sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowace irin musiba, ko mun kankanta ta ko mun girman ta, in tuntube kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ɗanka ne ta zai zo wajen ka yayi tuntube ko zamiya ta ɗauke shi, inna lillahi wa inna ilaihi. In wannan ka ne ko ma me ya faru, mota take dab da kubucewa ko taya ta fice, baka san inda za a nufa ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wanda zai faɗi haka. Bayan ya faɗa haka kuma ya ce Allahumma ajirni fi musibati, ya Ubangiji ballada a cikin musibata, wa khlif li khairan minha, ka maye mun gurbi da mafi alkhairin abin da na rasa. Ba wanda zai faɗa haka illa ajarahu Allah ta'ala fi musibatihi, face sai Ubangiji ya bashi lada a cikin musibarsa, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma ya maye masa gurbi zama rasa. Wa akhlif li khairan minha, wato a cikin kenan. Kun gane ko? Ga dai da abin yake, zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Abinda mutum zai faɗa kenan. Bayan da za a iya faɗa haka illa ajrahu Allah ta'ala ko ajrahu Allah ta'ala, face Allah ya bashi lada fi musibatihi, cikin Da hada shi da ita, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma ya masa gurbi sama da abin da ya rasa. Qalat Ummu Salma, tace falamma tuwfiya Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu, sai na ce kaifa amarani, kama sai na ce, sai na faɗa kama amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato na faɗi irin abin da annabi ya hore ni da faɗa. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu, sai Ubangiji ya maye mun gurbi mafi alkhairi daga shi Abu Salma din, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine manzo Allah ta da musu tabbata gare shi. Wannan hadisi shi ma rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wato dai abin da Imam Nawawi yake so ya ce, lokacin da kake nan tare da mamaci ya mutu, abin da zaka faɗa kenan, sawa'un kai ne ban dan uwanka ne ko ba dan uwanka ba ne ba. Ma yuqalu inda al-mayyit yana nufin haka mutum zai faɗa. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da gare shi, shine Abdullah ibn Qais, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza mata waladul abdi, idan dan bawa ya rasu. Lafazin walad da, sawa'un kana zakaran aw unsa, mace ko namiji dai sunan shi walad. In ana so a bambance tsakanin da namiji, to sai a ce ibn ana nufin namiji, bint ana nufin mace, amma walad shamilul lil zakari wal unsa, ya shafi mace, ya shafi namiji. Da haka ga kowanne ne mutum zai faɗa. Idza mata waladul abdi, idan dan bawa ya rasu, qala Allah ta'ala li malaikati, sai Ubangiji ya ce da mala'ikunsa, qabattum walad abdi, shin kun karɓe dan bawa na? Fa yaquluna na'am, mala'ikun su ce eh, mun karɓa. Fa yaqulu, Ubangiji ya ce, qabattum samarata fuadihi, shin kun karɓi wato ainihin dan itacen zuciyarsa, abin nufi ɗanɗanon zuciyarsa, domin ɗa yana da kima a cikin zuciyar mai shi, abin ƙauna ne a cikin zuciyar mai shi. To sai ake shi ne samara, to kuma ɗan itace yana da amfani, don haka da abu mai amfani sai a ce masa ɗan itace a Larabci. Kuma ɗan itace yana da zaki ko yana da ɗanɗano. To haka kuma ɗa da Ubangiji ta Allah baka yana da ɗanɗano a zuci, ɗanɗano ne na ruhi, ba ɗanɗano ne da ake ji da kan harshe ba. Ina fatan kun fahimta. Ubangiji ya ce da su, qabattum samarata fuadihi? Fa yaquluna na'am, su ce eh ya Ubangiji. Fa yaqulu madha qala abdi? Sai Allah ya ce mai bawa na ya faɗa? Fa yaquluna hamidaka wastarja, sai su ce ai ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka mala'iku za su faɗa. Allah fa ya san duk abin da aka faɗa, ba wai yana neman ilimi ba ne wajen mala'iku, amma abin da yake so ya kafa maka hujja, ma'ana mala'iku su ba da shaida game da kai, kuma dan ya nuna adalcinsa a cikin mulki. Ya san komai, amma da tare da haka ke neman bayani daga wajen wasu su shaida. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Ubangiji ta'ala ya ce, ubnu li abdi baitan fil janna, ku gina wa bawana gida a cikin aljanna. Ubnu li abdi, a ibnu li abdi, ba ubnu li abdi ba kenan. Ina ta tuno yadda fi'ilin yake a cikin sarf, daga bana fi'ili madi, yabni fi'ili mudari, bina'an shine masdarin kalmar. Wato kaga Ibnu li abdi, dan asalinsa ibniyu ne, sai aka shafe ya'un din. Amma wanda bai lura ba sosai sai ya ɗauka dhamma din da ke kan nunun dhamma ce asliya. To inda dhamma din da ke kan nunun dhamma ce asliya, da shi ita hamzatul wasl sai a yi mata dhamma, dan ka'idar doka ta fi'ilul amri, idan salisul fi'li ya zanto madmum, to hamzatul wasl za ta zanto dhamma za a yi mata. Idan salisul fi'li ya zanto ghayr madmum, sawa'un kana maftuhan aw maksuran, to hamzatul wasl sai a yi mata kasra. Kaga jalasa yajlisu, jalasa yajlisu, menene salisul fi'li a nan? Lamun, lamun mai gare ta kasra. Da haka idan ka zo fi'il amr sai ka ce me? Ijlis, Saboda lamun din kasra gare ta, alhamzatul wasl sai ka mata mai kasra. Fahima yafhamu, yafhamu salisu fi'il din wani irin harafi, wani irin wasali? Fataha gare shi. Tunda fataha gare shi kenan hamzatul wasl sai ka mata kasra, ka ce ifham. Amma zakara yadhkuru, shakara yashkuru, yashkuru salisul fi'li wani irin wasali gare shi? Dhamma. To hamzatul wasl sai ka ce mai ushkur. Haka idan yashkuru ne sai ka ce mai ushkur. To kaga a nan idan baka yi hankali ba sai ka ce mai ubunu. To amma ko ba haka ba ne ba, dan alhamzar da ke kan nunin a nan ba ta asali bace ba. Ai nunin din asali wasalin kasa gare ta, saboda bana yabni, kaga wasalin kasa gare ta. To idan ka zo wato kenan a yabununa ne, asalinsa yabniyuna. Ina fata an fahimta. To amma ya'un ba ta iya ɗaukan dhamma, musamman ga wawun ya biyo bayan ta, dan harafi ne na illa baya da ƙarfi. To sai a shafe ta. Idan aka shafe ya'un, me zai nuna akwai ta? Dhammanta. Sai a ɗauka a kaiwa harafin da yake kafin ta, wanda da asali kasra gare shi.
Allah ba da lada.
La ilaha illallah. Wannan kawai tunowa ne, ba wai shiryowa ne zan zo in faɗa wannan ba, amma da na haka kuma karatu yake wani lokacin sai ya zo maka kawai abin da ka karanta shekara 10 ko shekara wani abu sai ya zo maka. To idan irin wannan ta zo, kar mutum ya girman kai ko ya kafafa, sai wa Allah godiya, ba gwanin ta sabace ba, tanyan Ubangiji ne da agajinsa. Akwai abin da ko kana so ka tuno sai ka kasa. Mutum ba sai ya fada a suratul Fatiha ba idan Allah so ya jarrabe shi.
Gaskiya ne. Allah ba da lada.
Ubangiji sai ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna. Kaga idan aka ce Ibnu, wani ce ma ya ga dhamma kan nunan, zaka ce Ibnu, zaka yi kasra akan a ƙarƙashin hamzatul wasli, sai ka ce me? Sai ka ce ai dhamma din ba ta asalin nunan ba ce, dhamma din ta ya'un ce da aka shafe, ita nunan din kasra gare ta, tunda ko kasra gare ta hamzatul wasli za ta zanto me? Kasra gare ta. Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamdi. Ku gina wa bawa na wani gida a cikin aljanna, ku sa masa suna gidan yabo ko gidan godiya. Rawahu Tirmidhi, al-imam Tirmidhi rawaito wannan hadisi wa qala hadithun hasanun, ya ce hadisi ne hasan. To kun ga wannan ai ba ƙaramin karamci ba ne ba. Ki rasa da zuciya na da karaya ƙwarai da gaske. Amma a lokacin me ya kamata ki yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wannan sai mala'iku su ba da shaida cewa eh, kin yi godiya, kin jure, kin yi haƙuri, kin mayar da lamari, kin yi istirja'i. To sai Ubangiji ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna. In mace ce Ibnu li amati baitan fil janna. Haka kai ma in karsa da, haka kai ma in kirasa da. Na fara ambatan mace dan zuciyarsu ta fi karaya idan an yi rasuwa sama da zuciyar ɗa namiji. Amma dai hukuncin ya shafi kowa da kowa. To wannan kuma shine abin da Allah madaukakin sarki ya ce dama a cikin littafinsa a cikin suratul Baqara: wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ce wa bashiris sabirin, kai albishir ga masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda duk lokacin da wata musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan aya sai ta faɗa a nan gurin, manzo Allah kuma a cikin sunna ya ƙara mana mai Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai kaga ka hada da aya da kuma hadisi manzo Allah, saboda ba za ka samu wancan cikon ba sai a cikin sunna. To Allah sai ya kuma masu faɗin haka din, ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ya ba su sakamako guda uku. Sakamako na farko, alaihim salawatu min rabbihim, suna da salloli na musamman daga wajen ubangijinsu. To abin da ake nufi da salatullahi subhanahu wa ta'ala shine sana'uhu ala al-abdi fil mala'i a'la. Allah zai yabi bawa a fadarsa ta mala'iku, shine salawatu min rabbihim. Sai kuma mai abu na biyu, wa rahama, Ubangiji kuma zai ji kan bawa yayi masa rahama. Sannan kuma abu na uku, wa ulaika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu. Kaga shaida Allah yake bayarwa gare ka cewa kai shiryayye ne idan kai haka. Idan aka yi maka rasuwa ka faɗi haka, idan aka yi miki mutuwa kika faɗi haka. Wato kaga idan mutum ya bi abin da Allah ya shirye da shi ya faɗa, manzon Allah ya shirye da shi ya faɗa lokacin da ya wata hasara, sai ya zanto cewa wato Allah Sannan kuma Allah zai bashi lada, sannan kuma Allah ya ce ka zama shiryayye, kin zama kimtsatsiya shiryayya. Amma idan mutum ya bi al'ada, yayi ta kuka, yayi ta raki, yana yaga riga, ana kama shi, to wannan yayi hasara, shi dai mutum ba zai dawo ba, ko mutum yayi hasarar lada kuma zunubi ma zai biyo baya. Allah tsare. Na'am.
Kamar idan mutum yana cikin wani hali haka, kamar yana cikin jarrabawa ta masifa, ya ci gaba da karanta wannan addu'a ko da yaushe haka?
Eh, inda yana cikin musibar radadinta yana damunsa sai ya ta maimaita ta. Hadisi na 928, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yaqulu Allah ta'ala ma li 'abdil mu'min indi jaza'un idza qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya thumma ihtasabahu illa al-janna. Rawahu al-Bukhari. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, kaga hadisi ne kudusi, ma li 'abdil mu'mini indi jaza'un, bawa na mu'mini ba ya da wani sakamako a wajena, idza qabattu safiyahu min ahli dunya, idan na karɓi wani abun sansa cikin mutan duniya, wani abin kaunarsa cikin mutan duniya, thumma ihtasabahu, sannan ya jure ya nemi ladan Ubangiji game da shi, illa aljanna, face aljanna, baya da wani sakamako sai aljanna. Wato idan Allah ya karɓi wani wanda kake ƙauna kake so, as-safi masoyi, wa na allazi tusafihi fil wuddi wa yusafika fil wudd, wato kake masa tsantsar so, shi ma yake maka tsantsar so, kana kaunarsa ƙauna ta Allah, ƙauna da babu nifaka a ciki, ba ta ganin ido ba, ƙauna ta Allah. To kaga irin wannan da idan ka rasa zaka fi jin tsanani. Idan Allah so jarrabar ka sai ya karɓi ran wannan. Idan Allah so jarrabar ku sai ya karɓi ran wannan wanda kuka fi so kuke masa ƙauna ta Allah, kaga mutum zai ji tsanani. Akwai lokacin da zaka ga an yi rashin wani mutum, jama'a sun ji tsanani a cikin zukatansu, irin tsananin da ko dangi da idan ya mutu ba za ka ji wannan raɗaɗin ba. To wannan kaga ita ce ƙauna ta Allah. To idan Allah ya jarrabe ka da wannan, kai haƙuri ka nemi lada, sakamakon ka shine gidan aljanna. Al-ihtisab shine mutum ya yi haƙuri don neman lada, kamar da ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban. Al-ihtisab shine talabul ajri, ya nemi lada. A madadin yin kuka sai ya jure don ya samu lada. A madadin yin raki sai ya jure ya yi haƙuri don ya samu lada. To ba da wani sakamako sai aljanna. Rawahu Bukhari. Wa an Usama bin Zaid, hadisi na 929 daga Usama ibn Zaid, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce arsalat ihda banatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ilaihi tad'uhu. Ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi ta aiko zuwa gare shi tana kiransa, wa tukhbiruhu anna sabiyyan laha aw ibnan laha fil maut. Tana baiwa annabi labarin cewa akwai wani yaron ta ƙarami ko ɗanta fil mauti, yana cikin hali na magagin mutuwa, yana cikin hali na dab da mutuwa. Fa qala lir rasul, sai ya ce da manzan, wato shi manzan Allah sai ya faɗa wa ɗan aiken da aka turo, irji ilaiha, koma wurinta, fa akhbirha anna lillahi ta'ala ma akhadha wa lahu ma a'ta. Ka ce da ita abin da Allah ya karɓa nashi ne, abin da kuma ya bayar nashi ne. Ana idan Allah ya baki da ya karɓa da ma nasa ne, idan kuma ya baki kuma nashi ne, abin da ya bayar da wanda ya karɓa duk nashi ne. Wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, bi ajalin musamma. Kowane irin abu a wajen Allah yana da ajali sananne, yana da lokaci da aka iyakance masa. Famurha, ka umarce ta kai dan aike, faltasbir, ta yi haƙuri, wal tahtasib, kuma ta nemi lada a wurin Ubangiji. Wa zakara tamaman hadith, ya ambaci ƙarshen hadisin. To amma ya takaita akan mahallin shahid shine mai wato faltasbir wal tahtasib. To kaga shi ma wannan hadisin da mahallin shahid a cikinsa shine dan yake da yake dab da mutuwa, abin da ya kamata wato kenan a faɗa, wato a yi umarni ga mutum ya yi haƙuri, ya zama mai juriya, ya nemi lada a wajen Ubangiji. In ya mutu kuma a faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da sauran. Babu jawazil bukai al mayyit bi ghairi nadbin wala niyaha. Babin da yake magana dangane da halaccin yin kuka ga mamaci bi ghairi nadbin, Ba tare da kidayar ayyukan alkhairinsa ba, wala niyaha, ba tare da kukan rerawa ba. Domin lafazin annadbu ko annudubatu daga nadaba yandubu, wato babin nasara yansuru, nadaba yandubu nadban wa nudubatan. Annudubatu shine albuka'u alal mayyiti mahasinihi, kuka ga mamaci garwaye da kidaya waɗansu ayyukansa na alkhairi. Kai kuka kana cewa wani mai mana kaza, mai ba mu kujerar maka, mai ba mu abinci duk shekara, mai mana kaza, sai ka tuno, sai ka fashe da kuka, a jima kuma ka sake ambatan wata falalar da ka sani ta da alkhairinsa. To wannan shine annadbu, bai halatta ba. Annadbu ko annudubu kenan. Amma anniyaha shine wani kuka na rerawa. Akwai waɗanda suke rera kuka ɗin, suke wani sauti na musamman wanda ke ɗauke da sako na bakin ciki da damuwa, yadda kai ma idan ka ji sai su kusan saka kuka. To wannan mutanen jahiliya haka suke yi. Sannan kuma mata sukan yi irin wannan, ka ji kururuwa daga nesa. To wannan shine anniyaha. Malaman mu na sauro suna cewa kukan kera. To wannan shine mai kukan kera, wancan kuma shine annabi. Kaga annadabu kuka garwaye da ambatan mai ayyukan alkhairin mamaci, ko kyautarsa ko gudunmuwarsa ko kaza ko kaza da yake yi. Amma anniyaha shine rera kuka tare da sauti wanda yake ana iya ji daga nesa. Sukan ce kuma anniyaha wani lokaci akwai kakala a cikinsa, kukan ido ne ba kukan zuci ba. Irin kana yi dan a gane wai kana cikin damuwa, amma a zuci damuwar bata kai ta saka kuka ba, kirkiro kakaro kukan kai, to duk yana cikin anniyaha. To waɗannan haramun ne yin su dukansu guda biyun nan. Amma kukan da za ka yi ba tare da kidaye alkhairinsa ba, ba tare da ambatan waɗansu ayyukansa na alkhairi ba ga mamaci, da kukan da za ka yi ba tare da rerawa ba, wato ba daga murya ciki, babu rerawa, ba kuma karkaro shi kai ba, shi ya zo da kansa kukan saboda tasirantuwarka da mutuwa, wani ma baka san kana kukan ba sai da ka fara. To wannan babu laifi a kai, jaiz ne. Ma'ana idan kai baka yi haramun ba, ba ta aka yi dole sai ka yi shi ba, amma in ka yi la yalhaquka lawmun shar'an, a shar'ance babu wani zargi da zai hau kanka dan kayi wannan. Kun gane wannan? Malam ya ce amman niyahatu fa haramun, kukan kera haramun ne. Wa sayati fiha babun fi kitabin nahyi, babi na musamman zai zo a cikin kitabun nahyi, can gaba zai ware wani kitabul manahi dan yin ababai da aka hana, naha rasulullahi an kaza, naha an kaza, naha an kaza, a can kuma zai masa babi na musamman shi kukan kera, insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Wa ammal buka'u, amma kuka, faja'at ahadithu bin nahyi anhu, wasu hadisai sun zo suna hana a yi shi. Wa annal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi, kuma shi mamaci za a yi masa azaba a sakamakon kukan danginsa, kamar yadda hadisan suka nuna. Wa hiya muta'awwalatun mahmulatun ala man awsa bihi, amma waɗannan hadisai da ke nuna za a yi azaba ga mamaci idan danginsa sun masa kuka, ana yin tawilin su, ana ma'ana ta cewa sai fa in yayi wasici da haka kafin ya mutu. Mutumin da kafin ya mutu ya ce idan na mutu a yi mun kuka, to sai ya mutu aka yi kukan, to za a yi masa azaba gwargwadon kukan da aka yi masa. Kun gane? Wannan shi kuwa hani inna ma huwa anil buka'i allazi fihi nadbun, ya shafi kukan da yake a cikinsa akwai kidaya da lissafa da ambatan kyawawan aikin mamaci, auniyaha ko kuma akwai rerawa kukan kera kenan, to wannan shine aka hana. Wal dalilu ala jawazil buka'i bi ghairi nadbin, amma halaccin da ke abin da ke dalilin da ke nuna halaccin yin kuka ba tare da kidaya ko lissafa ayyukan alkhairi mamaci ba, wala niyaha ko ba tare da rerawa ba, a hadisu kathira, hadisai ne masu tarin yawa, minha ga wasu daga cikin su. Kaga nan gurin Imam Nawawi ya sai yayi muqaddima dan kare wahalar da kansa, ya kasa kuka kashi uku. Na farko akwai anniyaha, daga naha yanuhu nauhan wa niyahatan. Akan ce naha idan mutum ya rera abu da murya haka, kuka mai ɗauke da rerawa, yanuhu nauhan ko niyahatan. Idan mace ce ɗaya take anna'iha, in suna da yawa anna'ihat ko annawa'ih ko annuwahu Da sauransu. To wannan kukan kera kenan, kaga shi daban, ya ce maka haramun ne. Sannan kuma sai annadbu ko annudubatu, shi kuma shine kukan da ke garwaye da lissafa ayyukan alkhairin mamaci, shi ma wannan ya ce maka mai haramun ne. Yace to hadisan wannan za su zo nan gaba, amma yanzu ina so in maka magana akan kuka wanda ya halatta. Kukan da ya halatta shine wanda babu wancan babu wancan a cikinsa, babu nadbu a ciki, babu niyaha a ciki. Wannan yana da hadisai su zan kawo maka, amma waɗancan dama na ce maka haramun ne, sun dace a kasu ba a kai su kitabun nawahi, kitabul manahi, ababai da aka hana. Kaga wannan shine fiqhu, kuma shine ilimi, kuma shine fahimta. Wato kar ka ta da ka garwaya ababai daban-daban sai mutum ya rikice. Hadisi na 930, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, ada Sa'ad ibn Ubada, ya je duba Sa'ad ibn Ubada bai da lafiya, wa ma'ahu Abdurrahman ibn Auf, tare da shi akwai Abdurrahman ibn Auf, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, da Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum, da Abdullah ibn Mas'ud. Waɗannan sahabbai guda uku suna wurin lokacin da annabi ya je duba shi. Fa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da annabi ya ga halin da Sa'ad ke ciki sai ya kuka. Falamma ra alqawm buka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da mutanen suka ga yadda annabi ya kuka, baka su ma dai sai suka fashe da kuka. Fa qala, sai manzon Allah ce, ala tasma'una, shin ba ku da sanin cewa inna Allah la yu'adhibu bi dam'il aini, ba ku taba ji ba cewa Allah baya azabtar da mutum dan saboda hawayen ido, wala bi huznil qalbi, kuma baya azabtar da mutum dan saboda damuwar zuciya. Naka ya mutu, zuciyarka ta damu, Allah ba zai maka azaba ba dan wannan damuwar zuciyar. Naka ya mutu, hawaye ya bulbulo ya bubbugo a idanunka, Allah ba zai maka azaba ba dan wannan. Walakin yu'azzibu bi hadha aw yarhamu, amma Allah yana yin azaba ne da wannan ko kuma ya rahama dan wannan. To da ya faɗa haka sai ce wa ashara ila lisanihi, ya nuna harshen sa. Kun gane? Sai ya nuna harshe. Kukan ido kaga kuka da wanda zai zubar da hawaye, babu sauti ko? Damuwar zuciya wannan kukan zuci ne, babu sauti. Amma me ake yin azaba da shi? Shine harshe. Dan harshe mai niyaha da harshe ke amfani. Idan suka tsalla kururuwar tasu sai su rinka kaɗa harshe, sai sautin ya rinka fita a karairaye, yana ba da wani sauti na musamman. Idan mutum ya zai zama abin dariya, shi yasa ba zan kwatanta ba. Amma dai kun fahimci abin da nake so. Mutum da abin da yake haramun ne bai kamata ma mutum ya iya ba, gara ma kare ya iya. Yu'adhibu bi hadha aw yarham, ma'ana yu'adhibu bi hadha aw yarhamu bi hadha kenan. Abin nufi da harshe ne za a yi wa mutum azaba in ya faɗi dangin maganganun da aka hana shi faɗa. Da harshe ne za a yi wa mutum rahama in ya faɗi irin abin da ake so ya faɗa. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ma'ana kukan annabi da kukan sahabbai ya nuna halaccin mai kukan. Yace domin kukan da suka yi lokacin da suka je duba Sa'a, ko dai sun yi lokacin yana dab da mutuwa, ko kuma sun yi bayan ma an riga an zare ransa. Kaga dai na nuna halaccin yin kukan, amma idan bai zama annuduba ba, bai kuma zama anniyaha ba. Hadisi na 931, wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, daga Usama ibn Zaid, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rufi'a ilayhi ibn ibnatihi, an kawo wa annabi dan yarsa, mai kenan, jikansa, wa huwa fil maut, lokacin yana cikin halin dab da mutuwa, aka ɗauko dan aka kawo shi wajensa. Fa fadat ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai idanun manzon Allah suka fitar da hawaye. Fa qala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce da shi, ma hada ya Rasulullah, me kenan ya manzon Allah, kai ma kenan kan yi kuka idan an yi mutuwa, idanunka su fitar da hawaye? Qala, sai manzon Allah ce, hadhihi rahmatun ja'alaha Allah fi qulubi ibadi, wannan rahama ce da Ubangiji ta'ala ya sa a cikin zukatan bayinsa. Wa innama yarhamu Allah min ibadihi ruhama'a, Ubangiji kadai yana jin kan masu jin kai ne cikin bayansa, banda masu jin kai babu waɗanda Allah zai ji kai. To mahallin shahid a nan gurin, idanun manzon Allah ya fitar da hawaye, amma an ji sauti, an ji kururuwa? Ba a ji ba. Kaga daidai na nuna halaccin idan mahaifi ko wani ko matarka ko ɗa ko ke mijin ki rasu kowa ko mahaifi, kika fitar da hawaye, kika yi kwalla, kika yi kukan zuci da damuwar zuci, duk wannan babu laifi. Amma wannan kururuwa ita ce aka haramta, tun daga shi manzon Allah ya yi. Sannan yi din ko manzon Allah sai nuna alama ce ta cewa zuciyarka akwai rahama. Idan wani ya rasu ko yana cikin hali na dab da mutuwa, tunda an kawo shi wa huwa fil maut, yana cikin hali na dab da mutuwa, nafsuhu tasqaqu ko wani abu makamancin haka, a zuciyar kamar ransa, numfashinsa na daddaukewa, sai tausayin yaron ya kawo manzon Allah. Manzon Allah bai aune ba, sai hawaye ya fito daga idansa, kuma ya ce wannan alama ce ta rahama. Kuma sai ya kawo wata fa'ida wadda ta shafi wannan da komai ma na rayuwa, sai ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama. Kadai waɗanda Allah ke jin kansu cikin bayi su ne su ma masu jin kan mutane. Dan mai jin tausayin mutane shi ma Allah zai ji tausayin sa, mai jin kan mutane shi ma Allah zai ji kansa. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisin, man la yarham la yurham. Duk wanda baya jin tausayin mutane shi ma ba za ji tausayin sa. Ma'ana ka zama sanadiyar jin daɗin mutane, kar ka zama sanadiyar wahalar su. Ka zama sanadiyar farin cikin mutane, kar ka zama sanadiyar bakin cikin su. Nan idan an ce mutane ana nufin yan uwanka musulmai. An fahimta ko? Don kafirai idan ya zanto akwai ja'in ja da kuto, me kuma na rahama, me da jin kai, tunda nan fagen yaki ne. Ko da yake waɗansu malamai sun ce ko da a fagen yaki akwai rahama din, tunda kai kana yaƙarsa ne ba dan kai ka more ba, dan nassoshi na Alkur'ani sun ce kai me ka yaƙe shi. Qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kuma yaƙar tasa aka nuna cewa tana daga cikin takawa. Ashe lokacin da kake yaƙarsa ba rashin jin kai ba ne ba, umarnin Allah kake bi. To amma wajen yaƙar tashi kuma sai manzon Allah ya zo ce kar ka kashe mutum ka kasance na gawarsa. Kaga wannan ai rashin tausayi ne. Ka ce ka yanke harshe, ka yanke kunne, ka lalata fuskarsa, ka kasa gane shi, ko da kafiri ne bai halatta kai masa wannan ba. Kar ka kashe yaro ƙarami wanda bai kai ga balaga ba idan an je yaki, dan kaga har yanzu akwai rahama din kenan ko a cikin yaki. Kar ka kashe mace, kaga akwai rahama kenan. Kar ka kashe tsoho, kaga da akwai rahama din kenan. Kar ka kashe wanda ya ruga coci ya koya, ko kuma a'a wanda yake da killataccen daki na ibada nashi, ko da ba Allah yake bauta ba, kaga shi ba dan rigima ba ne, ya je ya koya aure ibadarsa, baya sai ga kowa yana gudun duniya da dattin da ke cikin ta, sai dai ta wata hanya da shaidan ya shata masa, ba wanda Allah ya shata masa. Duk da haka ba za ka kashe shi ba ko da ana yaƙin musulunci. Ka duba tsari na addinin musulunci. Yanzu addinin da ya ƙunshi wannan tsarin kuma sai wani ya zo ce akwai ta'addanci a ciki, in ba rashin hankali ba ko rashin fahimta. Sai da dokin mai baki ne ya fi gudu. Dole kaga muna da buƙatar mu kururuta musulunci, mu faɗe shi. Na farko mu karantar da junan mu shi, mu san shi a yadda yake ba a yadda muke zaton sa ba, a yadda yake ba a yadda muka gaje shi ba, a yadda yake ba a yadda muke so ya zama ba. Dan waɗannan ababai guda uku, yadda muka gaje shi, yadda muke zaton shi, yadda muke son ya zama, ba lalle ba ne zanto ya dace da nassoshin Alkur'ani. Dan abin da ya gurbata musulunci har waɗansu suka kasa fahimtar sa shine yadda muke son ya zama sabanin yadda Allah yake so, yadda muke zaton sa sabanin yadda yake a bisa ga hakika, yadda muka gaje shi sabanin yadda yake a rubuce cikin Alkur'ani da hadisi. Waɗannan abubuwan guda uku su so gurbata addini. Wajadna aba'ana, wannan shi gurbata addini. Kaga amma in za mu karanci addini, mu karantar da junan mu shi, kowa wanda suka karance shi su yaɗa shi, ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Duk wanda ya ji wani abu ya isarwa wanda bai ji ba. Manzo Allah yake cewa liyuballighi shahidul ghaib, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Ma'ana hanyoyin sanarwar kawai suna da yawa, hanyoyin sanarwar suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka nauyi ne akan kowa, dan idan aka faɗi musulunci yadda yake bisa ga hakika, duk wannan tuhumar ba za ta dawo musulmi ba. Amma yau turawa sun ci nasara akan mu ta wata fuska, suka samu muka zanto masu kare kai a madadin mu zanto masu kai farmaki. Sai ya zanto yanzu aikin mu kare kai, sai addinin musulunci ya cuci mace, mu ce mun cuce ta ba, kaza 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 kaza. To me yasa tun farko ba mu faɗi wannan kaza kaza din ba kafin su ce? Sai addinin musulunci babu tsarin rayuwa a cikin sa, mu ce akwai kaza kaza kaza. To me yasa tun farko ba mu dabbaka shi a cikin kawunan mu ba kafin su ce? Ina fata mun fahimta. To amma ba mu makara ba idan mun tashi a yanzu, ba mu yi latti ba idan mun tashi. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu.
Malik ya ce lalle manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi dakhala ala ibnihi Ibrahim radiyallahu anhu wa huwa yajudu bi nafsi. Manzon Allah ya shiga wurin ɗansa Ibrahim daidai lokacin da shi Ibrahim din ke fitar da ransa, wato ransa na dab da fita. Sukan ce yajudu bi nafsi kamar yana kyauta da ransa, ma'ana ransa na fita daga jikinsa. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تذرفان. Sai idanun manzon Allah kai tsaye suka ci gaba da malalar da hawaye. Fa qala lahu Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman dan Auf ya ce da shi, wa anta ya Rasulullah, kai ba kenan ya manzon Allah kuma za ka yi kuka? Fa qala ya ibn Auf innaha rahma. Yace ya kai ibn Auf, ai rahama ce wannan hawayen da ka gani. Thumma atba'aha bi ukhra, sannan ya bi wannan kalma tashi da wata jumlar. Fa qala ya ce innal ayna tadma, idanu na fitar da hawaye, wal qalb yahzan, zuciya tana damuwa, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba abin da za mu faɗa sai abin da zai yardar da Ubangijinmu. Wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun, lalle game da rabuwa da kai ya Ibrahim muna cikin damuwa. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wa rawa Muslim ba'dahu, Muslim ya rawaito wani sashi na hadisin ba dukansa ba. Wal ahadithu fil babi kathiratun fi sahihi mashhura. Hadisi game da wannan babi na halaccin yin kuka ga mamaci, dan abin da yake nufi da babin kenan, babu jawazul bukai. Hadisi dangane da wannan babi na halaccin yin kuka ga mamaci wato suna da yawa, kuma shahararrun hadisai ne cikin Sahih Bukhari da wannan sa, wato suna nan da yawa. A taƙaice ina jin wannan bayanin Imam Nawawi wajen shiga babu ya warkas. Abin da ke so a faɗa a taƙaice kafin mu zo can babu azaba da za a yi wa mamaci a sakamakon kukan ahalinsa. Kila wani ya ce to ai aya tana nuna cewa wala tazuru wazratun wuzra ukhra, rai ba ta ɗaukar laifin wata. Ya wani zai kuka, wani kuma na kwance a cikin kabari bai san an yi kukan ba, ya masa azaba. To shine nan Imam Nawawi ya yi ishara cewa za a yi masa azaban ne, fassara da malamai ke wa hadisin, za a yi masa azaba ne idan me, idan wato ainihin ya yi umarni ko wasici da haka sai masa. Amma idan bai yi wasici ba, ba za a yi masa ba. Sannan kuma za a yi masa azaban ne idan ya san a al'adar garinsu dama idan an mutu ana kuka, shi kuma bai wa 'ya'yansa da danginsa wa'azi ba kafin mutuwarsa, yi shiru ya ƙyale su akan haka suka mutu kan al'ada suka yi masa, to nan ma za a yi masa azaba saboda mai sakaci na wa'azi. Amma idan mutum ya san al'adar garinsu ana kuka, to tun kana da rai, tun ma kana da lafiya, ko kuma lokacin da ka samu kanka cikin rashin lafiya, sai ka faɗa danginka ko na mutu kana yin kuka, ba a yin kaza, ba a yin kaza, kaza da kaza ake, ka faɗa ƴaƴanka, ka faɗa matarka, ka faɗa wa dangi da abokanai da masoya, kowa ya san wannan ita ce wasiyarka. To idan ka mutu wani ya je yayi, kai ba za a yi maka azaba ba. Amma idan baka yi wannan ba kuma san al'adar garin ana yi, da ka mutu kuma aka yi maka, to za a yi maka azaban ne saboda mai sakaci. Ko idan kai wasici, to wannan ma kuma za a yi wa mutum azaba saboda mai yayi wasici bil batil, wasici wanda yake na bata. Ina jin wannan ma'ana ta fito ko. Babul kaffi amma yara min al mayyiti min makruhin. Babin kamewa dangane da ambatan abin da ya gani na mamaci na abin ki, ko amma yura abin da aka gani min al mayyiti a jikin mamaci min makruhin na abin ki. Abin nufi lalle ana buƙatar idan ka ga wani abu a jikin mamaci na abin ki, to ka kame bakinka kar ka faɗa. To za ka ga wannan ne kuma idan ka zanto cikin mai, ko kana nan ya mutu, ko kuma bayan ya mutu an kira ka cikin mai masu wanka da likafani, ko kai mai wankan ne, ko kai mai likafanin ne, ko kai da za ka wankan da likafani, to kai da za ka zai iya yiwa ka ga wani abin ki a jikin mamaci. To shari'a ta ladabtar da kai cewa in ka ga wani abin ki a jikin mamaci kar kai mai, kar ka faɗa. To malamai suka ce abin ki iri biyu ne, akwai abin da ya shafi halitta, akwai abin da ya shafi hali. An gane ko? Abin da ya shafi halitta kamar a ce yana da wani tabo a gadon baya, babu wanda ya sani sai shi, ko wanda ya san lokacin da ya rashin lafiya. Wani ma wanda ya san lokacin da ya rashin lafiya zai san yana taban ne? Ba zai sani ba. Riga ta ɓoye shi, malin malin ta ɓoye shi, ko ta ɓoye shi, ba wanda ya sani. To amma idan an zo gawa, idan an zo wankan gawa kaga za a gani ke. Ko kuma a'a, Yana da canjin launin fata a wani wuri a jikinsa wanda asalin halitta ne. Ubangiji ya jarrabe shi da wannan. Akwai wanda suke da zabiya ɗin nan amma ba a dukkan jiki ba, kila a wani sashi na jiki inda tufafi na iya abin nan, ko wanda yake da wani cuta ko wani miki a jikinsa, kullum yana koyi zai sa bandeji ya dora riga akai ba za a gane ba, amma yanzu wankewa na zo masa wankan gawa duk za a gani. To waɗannan abin da ya shafi mai halitta, ko ta iya wa mutum yana da gwaiwa duk ba a sani ba, gwaiwa kan ai aibi ce, to amma ba wanda ya sani. To saboda haka idan an zo wankan gawa za a iya gani. To irin waɗannan haramun ne ka faɗa ko da ka gani. To abin da kuma ya shafi hali shine kamar akwai wanda lokacin da mutuwa ta zo masa sai ga Ubangiji ya munna fuskarsa. Da kyakkyawan mutum a lokacin mutuwa ko ya zama mai mummuna, da fuskarsa da annuri da haske, a lokacin mutuwa ko fuskarsa ta yi baki kiran. To wannan malamai suka ce alama ce ta mummunar cikawa. Ba lallai ba ne ya zama kafiri, zai iya zamantowa kafiri ne, zai iya zamantowa mumuni ne mai sako. To idan mumuni ne mai sako, akwai yiwuwar Allah ya yi ya gafarta masa zunubin, dan ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kaga a nan gurin ba bai halatta ba kenan ka muna na masa, duk da haka tunda da ya riga ya mutu, yanzu al'amarin sa yana wajen Ubangiji. Barin wannan abun a jikinsa dan kai mai wanka ka ɗauki izina da wa'azi. Ma'ana ba za ka muna na wa ƴan uwansa ko danginsa ba da wannan, za ka kame bakinka ba za ka faɗa ba. To wannan shine sirrin da ya sa ma a shar'anci aka fi son wanda zai wa mamaci wanka shine dangi na kusa, ko miji da matarsa ko mata da mijinta, ko kuma dangi na kusa. Wa ya wanke kaninsa, kani ya wanke wansa, ɗa ya wanke mahaifi, mahaifi ya wanke ɗa. Ina fata fahimta. To wannan su aka fi so su yi, ba wani mai wanka ba ne wani malami da zai ɗauko daga wani waje. Dan irin wannan idan rai ya ɓaci wata rana tsakanin shi da yayan wanda ya wanke sai ce ku da na je ma wankan mahaifinku na ga kaza, sai ya zage su da wannan. To amma idan kai ne ka ga wani abu a cikin mahaifinka zaka je ka faɗa? Ko a jikin wanka ko a jikin ƙaninka zaka je ka faɗa? Duk mai mutunci ba zai je kuma ya faɗa ba. To shine asalin asar wannan, kaga matuƙar kare haƙƙin ɗan adam kenan. Ko da bayan ya mutu ba ana kare masa haƙƙinsa ba sai na da rai ba. Ba irin yadda turawa suke waƙa da abin ba, waƙar ƙarya. Duk abin da suke faɗa na wani ƴancin ɗan adam ƙarya suke yi. Abin da suke nufi ɗan adam ɗin farin fata bature, ɗan Europe ko ɗan Amurka. Europe ɗin ma Europe ta yamma banda Europe ta gabas. Su kansu ana nuna musu bambanci. Ina fata an fahimta. Zon ɗan Bulgaria da wani Basabi da wani ɗan wane ne ɗan Romania, ai kaga Europe ce, amma Europe ta gabas ba su da kima irin ta ɗan Ingila ta ɗan Faransa da ɗan wane ne da sauransu. Kaga su kansu sun karkasa kansu gida-gida. Da haka yanzu sun ce ɗan adam su suna nufin su ne ƴan adam. Amma banda wani ɗan sada wani wai ka ɗauka wani ɗan Asiya da wani ɗan Afirka wai su ne, wai shi ma ya sa kansa a matsayin ɗan adam. Ƙarya suke ba haka suke nufi. Amma kaga a musulunci da an ce ɗan adam ana maganar ɗan adam ɗin gaba ɗayan sa fari ne ko baki ne ko mai, dan mu ka'idar mu ita ce inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka a nan gurin babul kafi amma yara, idan mutum shi ɗaya ne abin da ya gani, ko amma yura abin da aka gani min almayyit daga jikin mamaci min makaruhin na abin ki, shine nace ko dai na kaza ko na kaza. Hadisi na 933, wa an Abi Rafi'in Aslam maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato daga Abu Rafi shine Aslam maula Rasulullah, yantaccen bawa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, man ghassala mayitan fakatama alaihi, dukkan wanda ya je wanke mamaci kuma ya ɓoye masa sirrinsa, bai je ya yada ya barbaza ba, gafara Allahu lahu 40 marra, Allah zai masa gafara har sau 40. Rawahu al-Hakim wa qala hadithun sahihun ala shart Muslim. Hakim ya rawaito shi ya ce hadisi ne sahihi bisa ga shartin Imam Muslim. To kun ga a nan yayi babi dangane da abin da za a gani na abinki, aka ce mutum ya kame bakinsa. To idan ba ka ga abin so, wannan ya halatta a faɗa. Idan an ga abin so ya halatta a faɗa. Dan za ka iya zuwa ka je wankan mutum ka gan shi kamar gashi da ransa, kamar ma yana murmushi, kamar ka ce wane ya ansa, to wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa. Ba za ka yanke ba ka ce wani dan aljanna ne, amma an ga abin da yake za a kyautata masa, za a sa rai, ina ma mu ma mu zama kamar wannan a cikin wannan halin, wannan za a faɗa tunda alkhairi ne, amma sharri za a yi mai Da Allah, tsakaninku da Allah, yau me muka fi yaɗawa a yau tsakanin alkhairi da sharri da bakunan? Kaga wannan ai ba ƙaramin hadari ba ne ba a rayuwar musulmi ya zanto cewa sharri shine abin yaɗawar ka ba alkhairi ba. In wani da alkhairi 1000 a yini na 1001 sai sharri ɗaya, kai a wurinka an samu annasikh wal mansukh. Wannan sharrin guda ɗaya shine annasikh, al mansukh din kuma shine wancan alkhairin guda 1000. Wannan zalunci ne ko adalci? Zalunci, cikakken zalunci. To kuma za ka yi adalci fa ga mutum ko da tsakaninka da shi akwai yar cewa ya yi maka laifi ko ka yi masa, amma abin da ka sani na alkhairi game da shi dole ka faɗa. Dan Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da waɗansu mutane ta sa ku ƙi yin adalci. A'a, ku yi adalcin shi ya fi kusantar da ku da takawa. Kana kin sa to kai masa adalci. Yasa ake kidaya cikin abin da Abu Sufyan ya fice da shi a halin kafirci ma kafin ya musulunta. Lokacin da sarkin Roma ke tambayar shi game da annabi, ya ce so yake ya samu abin da zai soki annabi. Yace ba dan kar tarihi ya haddato na taɓa yin ƙarya ba, da na yi masa ƙarya. Duk abin da aka tambaye ni game da shi so nake in samu idan zan soke shi kuma, amma ba na so in yi ƙarya. Yace dole in faɗi gaskiyar da na sani. Aka tambaye shi yaya shi ɗan dangi ne ko bare ne? Shi ɗan dangi ne, ɗan tsakiyar Makka. Ba wani gida cikin gidan Qurayshawa face manzon Allah yana dangantaka da su ta kusa ko ta nesa. Dan sarauta ne? Yace ba dan sarauta ba ne. Mai dukiya ne? Yace ba mai dukiya ba ne. Yana ƙarya? Yace baya ƙarya. Aka ce yana saba alƙawali? Yace to a nan ne na samu inda zan dan shiga. Na ce a wanda muka yi da bai taɓa sabawa ba, amma a yanzu mun yi wani sabon alƙawali, ko zai cika ko ba zai cika ba. Zuwa ba lokacin da Abu Sufyan ke waɗannan maganganu ba, shi kafiri ne bai furta kalmar shahada ba. Yana kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son ya samu abin da zai cutar da manzon Allah, amma kuma shi yana ganin ba zai yi zalunci ba ko ba zai karya ba. Kafiri ne ba a lokacin. Dan Allah ka duba a rayuwar mu ta yau, ko da mutum ya yi maka dukkan alkhairi a rayuwarsa, lokacin da wuri ɗaya ya saba maka duk sai ka manta da alkhairi, sai ya zanto bakin ka sharri kawai yake faɗa. Wato kamar ma wato bakunan waɗansu kamar bakin kaza ne, in ka ga yayi tone-tone akan juji ne, akan bola, akan datti kawai nan yake tone-tone, amma ba wajen alkhairi ba. Wannan ya kamata kowane ɗaya daga cikin mai duba matsayinsa tsakaninsa da 'yan uwansa musulmi. Wai menene duniyar nan ne, me ake ciki a cikin ta? Yadda aka kai wani, aka wanke wani, aka yi wa wani sallah, ni ma haka wata rana za a kai ni, za a wanke ni, za a yi min sallah. Yadda wani mutu haka zan mutu. Shi da ya tafi bai gaggawa ba, mu da muka tsaya ba mu yi jinkiri ba, mu yi latti ba. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To wannan ya kamata kowane ɗaya daga cikin mu ya rinka halartowa. Akwai gafala, zan iya gafala, zaka iya gafala, amma mu rinka halarto wannan a tattare da mu. In kuma wani ya gafala zai zo ya gafalar da mu, sai mu yi ƙoƙarin faɗakar da shi kada ya gafalar da mu bayan ya gafala, sai mu faɗakar da shi ya dawo kan daidai. In shi dan ya jefa mummunan tunani akan ka game da dan uwanka, yi masa kai isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tunda Allah ce wa ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah. Haka ya kamata kowanne ɗaya daga cikin mu yayi dan ya fita salin alin daga cikin gidan duniyar nan ba tare da an kama shi da ya shiga haƙƙin wani dan uwansa ba. Dan duk abin da kake so ka shiga haƙƙin dan uwanka saboda shi, wannan abin dai ba dawama zai tare da kai ba. In kuɗi ne, in mukami ne, in sarauta ce, in tsabagen magoya baya ne da mabiya da muridai, ko menene, ba abin da zai dawama tare da kai. Ba lalle ba ne ka samu, ka iya samu, ka iya kasa samu, kuma ka riga ka yi hasara kenan duniyar lahira. Ka iya samu baka ci moriyar abin baka mutu, ka iya samu abin ya baje, ka yi kuɗi ka karye, ka samu mulki kuma a ƙwace mulkin. Da wanda ya taɓa mulki aka yi masa jiniya, ana tara kowa kafin ya wuce, sannan ya sauka ya bar mulkin, da wanda bai taɓa yi ba, wa ya fi jin takaici a cikin zuciyarsa? Wanda ya taɓa yi ya fi jin takaici dan ya ɗanɗano wani abin da yanzu babu shi. Kai ko baka san shi ba ma, ballantana ya dame ka. Da wanda ya taɓa yin kuɗi ya ci duk abin da yake so, ya ci naman ɗawisu, ya ci naman barewa, aka yi masa farfesun talotalo, ya yi duk abin da yake so, Sai daga baya Ubangiji ta Allah ya jarrabe shi da karaya, da wanda kai tun daga shekara 20 da suka wuce zuwa yanzu dama a kariyar kake, haka kake tafiya. Kai da shi dan Allah wa fi jin daɗi? Ka fi shi jin daɗi. Dan kai abin da ya ciwo ya ji daɗin shi nan dana baka taɓa jin sa ba. To abin da baka san shi ba baya damun ka. Abin da ka san shi ka rasa ya fi damun ka. To kuma idan mutum yana mulki shi kenan kuma dole ne zai sauka. Yanzu ba wanda yake cikin tashin hankali sai wanda Allah bai masa gaman katar ba cikin gwamnoni da 'yan majalisa wanda sun yi shekara 7 yan saura ɗaya. Sun fi kowa tashin hankali a cikin waɗannan kwanakin. Ina nufin duk wanda Allah bai masa gaman katar ba, duk wanda Allah bai bashi zuciya mai dangana ba, duk wanda Allah bai bashi wadatar imani ba, wallahi ya fi kowa tashin hankali. Shekara 7 ɗin nan yanzu yana ganin wannan ɗayar fa yaya za a yi, me zai biyo bayan ta? Shi yasa kowa sai ya rantsar da kansa ya ce zai nemi shugaban kasa, wancan ya rantsar da kansa, wancan ya rantsar da kansa, kuma dai kujerar ɗaya ce, mutum ɗaya zai hau, sauran kuma su zama 'yan kallo ko ministoci ko wani abu na daban. To kana gwamna ka zama minista a Najeriya kuma to gaba ka ci ko baya? Cikakken ci baya. Cikakken ci baya. Kawai dai a riƙe ne a sa a baka ne ya fi a rataya. Ko ya dai a baka yan security ko da ba su kai na yawan na gwamna ba. Kai ma ka hau mota da wata tuta tana kaɗawa ko da bata kai ta gwamna ba. To amma matsalar shine ba lalle ba ne shi shugaban kasa ya saka maka irin yadda lokacin da kake gwamnan jiha aka saka zai sai tun kwakwalwarka a cikin rayuwarka. Amma duk mutumin da baya tuna wannan, kuma Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada mai rudi ya ruɗe ku, mai rudi kuma shine shaitan. Babu salati alal mayyiti wa tashyi'ihi wa huduri dafnihi wa karahati ittiba'i nisa'i al-janaiza. Babun da yake magana akan sallah ga mamaci, wa tashyi'ihi da raka shi, wa huduri dafnihi da halartar binne shi, wa karahati ittiba'i al-janaiz da karhancin mata su halarci jana'iza. Wato babin da zai magana akan mai ma'ana falalar yin sallah ga mamaci idan ya mutu, da falalar raka gawar da kai a bi aje, da halartar yayin da za a binne wajen kana nan. Sannan babin kuma zai magana kan karhancin mata su bi gawa a binne ta da su, makruhi ne, zai magana kan wannan. Wa qad sabaqa fadlu tashyi'i, falalar raka gawa ya riga ya gabata a baya, mun karanta wannan a baya. Hadisi na 934, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, man shahidal janazata ko aljinazata ko aljanaza. Waɗansu malaman suka ce aljinaza ita ce lugha da tafi fasaha, in ka ce aljanaza ma kuma ya halatta. Waɗansu malaman suka ce a idan an ce aljanazatu shi mamacin, aljinazatu makara da ake sanya mamacin. To bambancin tsakanin fataha da kasra kenan. Man shahidal janazata hatta yusalla alaiha, wanda ya halarci mamaci har aka yi masa sallah, ko ya halarci gawa har aka yi masa sallah, falahu qira, yana da qira. Wa man shahidaha hatta tudfan, wanda ya halarci gawa har aka binne ta, falahu qiratani, to wannan yana da qirati guda biyu. Qila, sai aka ce wa mal qiratani, menene qirati biyu? Qala, sai manzo Allah ya ce mithlul jabalain al-azimain, kamar waɗansu gingima gingiman duwatsu ne biyu. Turi na lada za a baka kowane ɗaya gingime mai kamar katon dutse. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Kaga wannan na nuna falalar yin sallah da falalar karaka gawar har abin ne ta. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, hadisi na 935, anhu shi ma daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce man ittaba'a janazata muslimin, duk wanda ya bi gawar musulmi, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a wajen Allah, ba wai kara ya je yi ba, a'a ya je da nufin samun lada a wurin Ubangiji. Wa kana ma'ahu, kuma ya kasance tare da mamacin, an gane ko, hatta yusalla alaiha, har aka yi sallah akan gawar, wa yufraga min dafniha, har aka kammala binne ta, fa innahu yarji'u min al-ajri bi qiratayn, Zai dawo gida da qirati biyu, kullu qiratin mithlu uhudin, kowane qirati ɗaya girman sa kamar girman dutsen Uhud. Wa man salla alaiha, wanda yawa gawa sallah kadai bai je binnewa ba, thumma raja'a qabla an tudfan, ya dawo gida kafin a binne ta, fa innahu yarji'u bi qiratin, shi zai dawo da qirati guda ɗaya. Kaga zuwa ayi sallah qirati, daga wajen sallah a je wajen binnewa kuma qirati, idan ka hada guda biyan qiratani, kuma kowanne ɗaya kamar girman dutsen Uhud. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito. Wa an ummi Atiyah radiyallahu anha qalat, hadisi na 936 daga Ummu Atiya, Allah shi kare da gare ta, tace: nuhina an ittiba'il janaizi, mu mata an hana mu bin gawawwaki don abin ne su da mu, walam yu'zam alaina, sai dai ba a zafafa hanin akan mu ba. An hana mu, ba a zafafa hani ba. To dama hani guda biyu ne: hani mai ƙarfi da hani mara ƙarfi. Hani mai ƙarfi yana nuna mai haramci, hani mara ƙarfi yana nuna mai karhanci. Shine hujjar Imam Nawawi cewa mace ta je wajen binne gawa wannan menene? Makaruhi. To amma yaushe yake zama makaruhi din? Idan lokacin da mace ta je din, ta je cikin tufafi na musulunci cikakke, ba ta shiga cikin maza ta yi turmutsu da ita da su ba, ta tsaya a baya, maza suna gaba, ita da yan uwanta mata da suka fita suna baya, ba inda ta haɗu tsakaninta da namiji jiki ya taɓa jiki, babu inda ta bayyanar da wani ɓangare na tsiraici ko wani abin da zai iya jan hankalin ɗa namiji balantana ya yi sha'awarta, ba ta killata da wani ba, to fa in ta yi hakan ne ta yi karhanci. Amma in suka je suka cakuɗe tsakanin maza da mata ba, ya zama haramun. In ta fita babu hijabi, ya zama haramun. Ina fata an fahimta. Wannan in ta fita da dukkan sharuɗan fita shine mai makaruhi, amma kuma in ta rusa ɗaya cikin sharuɗan fita kuma ya zama mai, ya zama haramun ke. Dan mutum ya fahimci nasin yadda yake. Nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina, wa lam yu'zam alaina, muttafaqun alayhi. Wa ma'anahu lam yushaddad fil nahy, ba tsananta ba cikin hani, kama yushaddadu fil muharramat, irin yadda aka tsananta cikin dangin abin da yake na haram, shine lam yu'zam alaina. To a nan gurin sai malamai suka yi maganganu dangane da halaccin mace ta je jana'iza ko ba za ta je ba. Waɗansu sun lura da zahirin wannan hadisi, suka ce idan ta je ba za a ce ta yi haramun ba, makaruhi ta yi. Waɗansu kuma suka ce a kwata-kwata ba za ta je ba. Aka ce ga wannan hadisin, ta ce ai, suka ce ai Ummu Atiya abin da ta ce nuhina, an hana mu, wala yu'zam alaina, ba a tsananta mana ba. Ba ta yi bayanin waye ya hana su ba. Ta iya yiwa ita ce wani sahabi ne ya hana su, kuma ta iya yiwa ita ce ta fahimci ba a tsananta ba, amma a cikin hanin akwai tsanantawa, amma ita ta fahimci babu tsanantawa, sai ta ce wala yu'zam alaina. Haka dai wato musamman manyan malaman na Saudiya, su kasan game da mace ba sa sassauci ko misƙala zarratin, ba sa sassauci. Da haka fatawoyin su galibi kawai suna cewa haramun ne mace ta je. Amma a hakikanin gaskiya, tun da dai sahabiya ce ita Ummu Atiya, duk lokacin da sahabi ya ce an umarce mu, to kuma mai umarnin su shine annabi. Duk lokacin da sahabi ya ce an hana mu, to mai hanin fa shine annabi. Duk lokacin da ya ce an kausasa mana harshe, mai kausasa harshe shine annabi. Duk lokacin da ya ce ba a tsananta mana ba, wanda bai tsananta din ba wajen hanin fa kuma shine annabi. Wannan shine zahirin magana. Da haka dai fitan mata in sun cika sharuɗa gaba ɗaya makaruhi ne, in ko ba su cika sharuɗa ba haramun ne. Wannan wallahu alam shine zance mafi zama tsakiya, mafi kusa da nassi na shari'a da sauran ka'idoji na addinin musulunci. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Tambayoyin suna da yawa, sai dai in ɗan zaɓi abin da zan iya, sauran kuma su haƙura. Wannan na cewa idan wata musifa ta faɗawa mutum kuma a da bai baya da masaniyar cewa ga abin da za a faɗa irin wanda muka yi yanzu, cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha.
Zai yi ta yin inna lillahi akan waɗancan masibu na baya, kamar wato qada'i kenan? A ba sai yayi wannan ba. Yanzu zai hari gaba, duk wani abu da ya taso nan gaba sai ya zanto ya lissafci wannan. Baya iya wa dama mutum ya san komai na addini, amma daga lokacin da ka san abu to sai ka fara aiki da shi, ba a can sai ka rama na baya. Wannan na cewa ya zai yi maganin wasuwasi a zuciyarsa lokacin da yake yin sallah. Wannan abin da zai taimaka maka wajen magance wasuwasi yayin sallah shine ka ɗauki mataki na ƙaryata shaidan kan duk abin da ya faɗa maka, cewa ka yi kaza ko baka kaza ba, ka ɗauka kawai kai kaza ne. Sannan kuma ƙoƙarin kwatanta sallar annabi shi kansa yana taimaka mutum wajen rage wasuwasi ko korarsa. Domin kaga idan kai kabbara, lokacin kabbara kana kammala ta zaka karanta wato du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah. To kuma kana kammala du'a'ul istiftah zaka yi isti'aza, kana kammala isti'aza zaka yi basmala, daga nan sai karatun Fatiha. To kaga isti'aza nan ɗaya ne daga cikin abin da zai tsare ka daga wannan waswasi. Sannan kuma halarto ma'anoni na kalmomin da kake furtawa, zuciyarka na halarto wannan ma'anar yayin da bakinka ke faɗin Allahu akbar, a zuciyar lalle kana tuno girman Ubangiji cewa shine mafi girma. Yayin da kake karanta du'a'ul istiftah kana tuno ma'anoninsu, ba wai kana furtawa ba ne ba da baka. An gane ko? Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Kana tuno ma'anonin waɗannan kalmomi. Ko wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan zuwa ƙarshe, kana halarto ma'anar. Ko Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, shi ma dai kana tunanin halarto ma'anar. Idan ka shiga suratul Fatiha ka tuna abin da Allah ya faɗa cikin hadisul qudsi cewa ya kasa sallah gida biyu tsakanin sa da Ubangiji. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamadani abdi. Mun gane ko? Hamidani abdi. Idan ya ce ar-rahman ar-rahim zai ce asna alayya abdi. Idan ya ce maliki yawmiddin zai ce majjadani abdi, har zuwa ƙarshe. Kana halarto ma'anonin da ke ciki. Surar da kake karantawa ko liman ke karantawa kana ƙoƙarin karanto ma'anarta. Wannan na ɗaya daga cikin abin da zai taimaka wajen koran wasu wasu. Idan ya tsananta a cikin sallah din, manzo Allah sai kai isti'aza ka tofa hagun ɗinka. Wannan duk zai iya taimakawa wajen kore wato ainihin wasu wasu. Ya mutum zai gane cewar an masa sammu ko asiri? Domin shi manzon Allah mala'ika ne ya sanar da shi an yi masa sammu ko asiri. To mu yanzu kuma tunda ba wahayi ake mana ba, ya mutum zai gane an masa sammu ko asiri? Eh, duk mutumin da ya samu kansa cikin wani yanayi sabo a jikinsa wanda da ba haka yake ba, to zai iya ganewa. Ba lallai ba ne sai ya san wane ne ya yi masa, amma za a iya ganin waɗansu alamomi da za a dogara da su. A ga mutum yana yin waɗansu abubuwa ba bisa ga zaɓinsa ba. A ga mutum da yana tare da mace kuma yakan iya saduwa da ita saduwa ta aure, amma kowane lokaci guda kuma ya ga da ya je ɗakin wance baya iya saduwa da ita. Kuma an bincika a asibiti lafiyarsa kalau, ba maza kuta ya rasa ba. To kaga wannan ya zama lallai akwai mai akwai wani sammu kenan, ko asiri ko sihiri. Ko yana da mata guda biyu, idan to duk lokacin da ya ɗakin wance baya iya saduwa da ita, amma da ya je ɗakin wance kuma zai iya saduwa da ita. Da ya je ɗakin wance lafiya lau yake a cikin da sai ne, amma yana shiga ɗakin wance sai fara hamma, sai bacci, ba zai farka ba sai an yi asalatu. Ba ka san dole akwai wani abu a ƙasa. Akwai wanda za a ga cewa matar aka yi wa, akwai wanda za a yi wa miji. Akwai wanda duk lokacin da mijinta ya zo ɗakin to nan kuma da jini za ta kwana. Yana fita ɗaki kuma lafiyar ta kalau. Bayan ya je ɗakin matan sauran da ya gama abin da yake, ya dawo ɗakin ta, almuru na yi tana fara jini. Kaga wannan kowa alama ce ta cewa mai sihiri ne, ba jinin al'ada ba ne ba. To alamomi ake lura da su. Sai dai daga ganin alama baya nuna a zargi ne ko a zargi wancan kai tsaye, sai in akwai wata alama kwakwara da za ta sa a iya zargin wannan ko wanci, ko an ji wani dama wani ya ce ka gani ko zan yi kaza ko zan sa a yi kaza, to kaga wannan ya furta da kansa kenan. Sai dai galibi abin da ya shafi kishiya, galibi wa ake yawan zarga? Kishiya. Amma ba lallai ba ne ya zanto ita ce. Ta iya yiwa kun nemi wannan matar kai da wani ka kasa shi ka same ta Bai samu ba, daga can zai je ta tsiyarsa. Ita kishiya ta gidawa ba ta sani ba. Akwai wanda suke yin haka. To kaga shi ma ba zai sa a zargi kishiya ba, duk da cewa asabiul ittihami tattajihu ilaiha. Wato ya san tuhuma kai tsaye yana saitin ita kishiyar, amma ba lallai ba ne zanto ita ce. Kuma ta iya wata kasa akwai waɗanda suke fin matar gida kishi cikin ƴan uwanta ko kannanta ko danginta ko iyayenta. Har su za su ji cewa za ta kawo mata taimako, tana cewa ita ba ruwanta, ta dogara ga Allah, ana cewa a sai an kawo miki, ke baki san. To kaga ba lalle ba ne zanto ita kishi ce ta yi. Wato dai abin da nake so in ce, akwai yiwuwar a gane sihiri, sai ba dai ta hanyar alamomi, amma ba lalle ba ne ba da an gane kuma a iya gane wane ne yayi, dan kar tuhumce tuhumce su yawa su haifar da gaba tsakanin yan uwa musulmi. Sai dai da an gane to sai a ɗauki matakai na warwarewa da shari'a ta tanada. An gane ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, to game da faɗar munanan ayyukan mamaci fa bayan ya
Bayan mun riga mun ce bai halatta ba. Kana ina?
Ba wai abun nan ɗin ba.
Me?
Haka ba wai abun nan ba a siffar cikawa ko abun nan. Haka halayen shi kafin ya mutu. Kamar ka.
Eh, ba wata riba a ciki, tunda da ya riga ya tafi zuwa ga ubangijinsa, ba sai ka faɗi munanan ayyukan sa mai kaza mai kaza, sai in za ka yi ne min babin tahdir. Wani yaro da irin ayyukan zai koyi da shi, sai ka zama waɗannan ayyukan ba masu kyau ba ne ba. Kaga a nan wurin kana neman faɗakar da rayayyen ne, ba munanawa mataccen ba. Wannan wata baiwar Allah ta rubuta takarda mai tsawo, ta ce daga unguwar Badawa. Abinda take cewa shine suna tare da ita da kishiyarta a wurin mijinta, a wurin mijinsu. To ita ta yi karatun zamani, amma ita kishiyar ta ba ta yi karatun zamani ba. To kuma suna cikin wani halin rayuwa, wani lokaci da ake samun kunci dangane da gudanar da rayuwar. Sai ta yanke shawarar cewa mijinta ya bata dama ta yi aikin karantarwa ko a makarantar firamare ko kuma ajin koyar da ilimin manya, wato mata kenan. Dan tana ganin dan abin da za ta samu a wannan din zai taimaka wajen cike gibin da ake da su na rayuwa. Amma shi ko mijin ya hau kujerar naki ya ce ba zai yi ba. Bayan kuma dacin kafin ta aure ya yarda cewa zai iya barinta ta yi aiki. To abin da take tambaya, shin shi aikin macen gaba ɗaya haramun ne ko kuma ya abin yake? Ina jin na sha faɗar cewa aikin mace akan kalle shi ne ta mahanga daban-daban. Mahanga ta farko, me za ta yi? Abu ne wanda zai taimaki mata 'yan uwanta. Aikin nata a wurin da gogayya ta tsakaninta da mata ne ko tsakaninta da maza. Kaga duk aikin da take tsakaninta da mata zalla, ko kuma akwai mata da maza amma mata suka fi yawa cikin mu'amalarta. Dan kaga a fagen karantarwa baya yiwuwa ta zanto ita kaɗai ce malama a makarantar. Ta yiwuwa akwai maza, amma kuma akwai lokacin da ya zanto cewa matan suna da yawa, ko rabi da rabi ko wani abu makamancin haka. To kaga ya sha bamban da aikin da yake tsantsar na maza ne dama suke yi, mace ta je ta shiga. Na ɗaya kenan. Na biyu, dalilin yin aikin. Akwai lokacin da zai zanto mace tana aiki don saboda ta ciyar da kanta ko 'ya'yanta ko iyayenta da suka gajiya, wanda in ba ta yi aikin ba ba mai ciyar da su, ita ba mai ciyar da ita, 'ya'yanta ba mai ciyar da su, iyayenta ba mai ciyar da su. Wannan ba za ka iya haramta mata yin aiki ba, don ya za ta rayu? Don idan ka haramta mata aiki ka ce ai za ta yi cakuɗa da maza, to kuma ai ta zo ma ta yi zina don ta rayu ko don ta ci ko don ta sha ko don ta ciyar da 'ya'yanta.
Haka ne.
Ko ita ba ta yi ba, a taƙaice talauci ya sa dole ta sawa 'ya'yanta talla kuma su tafi su je su fasikanci.
Wannan, wannan.
To kaga waɗannan ba ƙaramin illoli ba ne, su ya kamata mu kalla duk lokacin da za mu tattauna akan aikin ƴa mace. Duk matar da mijinta yana da halin da zai ciyar da ita, babu wata larura ta yin aikinta, ba wani ɗa da ke rataye da ita da za ta ciyar da shi, ba iyaye da suka gajiya sun tsuho, ba mai taimaka musu sai ita, babu waɗannan ɗin. Ita tana da mai ciyar da ita kuma tana da abin da za ta yi a gida, to wannan babu wata hujja ta cewa sai ta je aiki. Amma duk matar da take cikin halin matsuwa a cikin rayuwar da ba mai kula da ita a cikin rayuwa, dole fa sai dai ta ciyar da kanta, ita da 'ya'yanta da suke wurinta ko iyayenta da suka tsufa, wannan ba za ka ce haramun ne ta yi aiki ba. Larura na iya kai ta ta je ta yi aiki.
Ko da mijin yana nan?
To mijin ya kasa ciyar da ita, sai a yaya? Ta ci abinci ko kar ta ci? Wannan sai a nan gurin kuma ita abin da za ta kalla ta yi nazari na adalci, shin mijin menene ya kasa kawo mata? Larurar rayuwa ne ya kasa kawowa ko nafilar rayuwa? Dan idan nafilar rayuwa ne baya tilasta kike je ki aiki dan nafilar rayuwa, amma larurar rayuwa kan zai tilasta mai mace ta je ta yi aiki.
Aikin nan kila ta je ta karanta, kila ta je ta yi kaza, kila kuma wani aikata za ta je ta yi a gidan waɗansu ma waɗansu gidajen ko wani abu makamancin haka. Ya danganta da rayuwar. A hakikanin gaskiya ba ka iya fahimtar fa halin da mutane suke ciki sai ka cakuɗu da su. Sai ka cakuɗu da su. In kana aikin karantarwa, kana aikin wa'azi, wallahi daga gari gari za a rinka zuwa gidanka kusan kullum, ko ka shirya ko baka shirya ba, maza mata, wani an kore shi daga gidan ha, wani katangarsa ta faɗi, wani matarsa ta haihu baya da ragon suna, wancan mijinta ya riga ya gudu Lagos shekara 2 kenan ba a jin labarin sa, ga ta da 'ya'ya uku, wancan mijinta da tana jin labarin sa a Port Harcourt ko Abuja, yanzu kuma shekara 2 kenan masu gidan haya sun kore su, an ba su notice ya kare, an sake ba su ya kare. Wallahi za ka yi ta jin wannan. Akwai na ƙarairayi, akwai kuma waɗanda suke da gaske ne akwai su. Wani kuma a ya je ya auri wanci da ba musulma ba ce ta musulunta, da ta musulunta ya ce zai aure ta, suka rabu da danginta, ba ta da kowa a duniya sai Allah, sannan shi wannan mijin nata. Bayan shekara 1, shekara 2 ta haihu biyu kuma ya kore ta, kuma ba ta da inda za ta je a duniya. Yanzu a nan garin kawai idan aka ce za a baka adadi na irin waɗannan matan da suke musulunta a aure su su ya haihuwa ɗaya a sake su, wallahi za ka haɗa wajen mace 3,000 ko sama da haka. Kuma dangin su duk kafirai ne ko kirista. Saboda dama wanda ya aure ta kawai yaren ta yake so ya ribata, kuma yana ganin ba ta da gata ya cuce ta, ba mai bi mata kadunta. Wannan fa shine musibar da muke ciki a cikin rayuwa. To yanzu wannan sai ka tsaya kuma kana mata fatawar bai halatta da aiki ba. Yaushe na ruwan da fatawar ka? Ba su taɓa sauraron ka ba. To sai mutum ya kalli abin in reality, menene abin da yake faruwa, menene kuma abin da dan kar mutum ya ba da fatawa daga ciki bai fito waje ba. A ce ya halatta mutum ya sa lema zai je masallacin juma'a, kana daga ɗaki kana shan AC ka ce bai halatta ba. Kaga kai fatawar ka ba za ta yi tasiri ba. Ka fito waje ba ka ji zafin da ake ciki, sannan ka yi fatawar a sa lema ko ba za a sa lema ba. To dole wani lokacin sai ka shiga cikin rayuwar mutane sannan za ka fahimci yadda za ka yi musu fatawa. Abin da ke rubuce a cikin littafi kuma ka karanta abin da ke faruwa a cikin shafukan yau da gobe. Wallahi idan kuna jin matsaloli na mata, na mata, na ƴaƴa, na iyaye, na gidaje, na musibu, wallahi suna nan da yawa, sun fi ƙarfin yadda mutum zai iya fahimta. Sai dai kawai abin da ka ji. Jiya fa ana nan da sassafe na yi tafiya, wani abu ya kai ni Bauchi, zan je in dawo. Na dawo gida, iyalina suke faɗa mun wata mace sun yi ta ƙoƙarin karanto mun, na tuno mijinta kamar mun taɓa yin makaranta da shi lokacin da muke GTC, kamar dai shi nake tsammani. Ta zo da wata matsala, ‘ya'yansu bakwai, shi ya rasu. Inda suke zaune dama gidan tsakanin wan yana da ƙani, tsakanin mijinta da ƙaninsa suke zaune. Mijin ya rasu yau shekara 2, ita tana da ‘ya'ya bakwai na wannan mijin, kuma ga ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma a ɗaya gefen gidan, shi kuma da matarsa ɗaya da ‘ya'ya biyu. Ba abin da take iya yi don ta ciyar da kanta, ko dai ta je ta yi wanke-wanke a waɗansu gidaje, ko kuma ta tura 'ya'yanta 'yan mata balagaggu su je su yi wanke-wanke a can gidan, su yi wanke-wanke a can gidan. Wannan ƙanin wanda yake matar wansa ce, wannan 'ya'yan 'ya'yan wansa ne. Idan suka yi abinci ko irin ami ko kwano ɗaya ɗin nan ku ci ku duka ba a yi. Gaisawa da ita ma ba yi, kawai ya mata so ke ta bar gida, irin ya sa mata sanction don ya takura mata ta bar gidan. Ana cikin haka yarta ta je tana wanke wanke a wani gida, shikenan direban gidan kuma yawa yarinya ciki. To shine ta zo take bayanin yanzu ya za a yi. Su iyayen gidan wannan direban sun ce su shawarar su ana ganin yarinyar ta haihu shikenan a haɗa su aure ita da wannan. To yanzu wannan fatawar da wannan matsalolin ƴaƴa bakwai fa, dan Allah ya zaka yi da wannan? Wallahi wannan ɗaya ne daga cikin ƙananan hotuna na abin da ke faruwa a cikin rayuwar mu ta nan cikin gida. Zamantakewar mu ba shi da kyau sosai, akwai muni da yawa a cikin ta. Ba za ka san haka ba sai in kai kana da wani abu na addini, ko kuma kai a unguwarku kana an san kana da wani taimako idan abu ya taso. To za a kullum ana ƙofar gidanka, za a je wajenka. In kuma kai malami ne na addini, gani ake yanzu nan gurin da na ce muku ku haɗa naira 100,000 nan da za ku iya haɗawa. Ko ba gaskiya ba ne ba. Ni na san ba za ku iya ba, kuma kun san ba za ku iya ba. In na ce ku haɗa 30,000 dala kafin kyautar ido za ku iya, haka ake gani. Da an zo wurin karatu an ga motoci sai a ɗauka cewa masu motocin nan ko dai suna kawo maka kuɗi, ko kuma duk wanda zai zakka sai ya nemi shawarar ka. Ko ba haka ba ne ba? Ni na san ba haka ba ne, kuma kun san ba haka ba ne ba. To amma su sauran mutane da za su hanga daga nesa gani za su yi, ai yana gaisawa da wani, yana gaisawa da wani, wani Alhaji wani, a kwamishina wani, ko wani ma'aikaci wani.
Gani ake to waɗannan ba matsala da ka ce ayi kaza za sai mutane su taso daga Hotoro, wani ya taso daga Unguwa Uku, wani ya taso daga kaza, daga ƙarshen Kano ta ko ina sai ya taho a ce da shi ai da ka je masallacin Juma'a na ɗaurore matsalar ka ta warware. Wallahi haka wadansu za su tuno su. Akwai wanda za su zo daga wani gari ma, daga tasha kawai dan acaba zai ce ya san inda zai kai shi, kawai sai dan acaba ya ɗauko shi zo da zai sha ƙofar gida. Wani a yi masa fashi ya zo same ka, wani a yi masa kaza ya zo same ka.
To malam, idan mijin ya hana ta, ni tambayar da nake so. Idan mijin ya hana ta, ya hana ta ta je ta yi wannan.
Tambayar da kake so kai ƙarshe. Eh. Ni dai da abin da nake cewa wannan, idan dai mace ya zama to aikin ta larura, miji kawai ya bar ta yi. Abin da yake nufin larura, baya iya ciyar da ita, ita da ƴaƴansu, saboda shi mai ƙaramin ƙarfi ne, Allah ya jarrabe shi da rashi, sai ta yi a matsayin wucin gadi. To wajen yi kuma ita kuma dole ta kiyaye ka'idojin fita, kuma inda za ta yi aikin kamar da ta faɗa makarantar firamare ta yara akwai sauƙi. A za ta karantar da ilimin mata na mata manya irin wanda ba su yi karatu ba suna yara, shi ma wannan akwai sauƙi, duk za ta iya waɗannan ayyuka. Sannan ta ji tsoron Allah, ta sani cewa taqawa ita ce makaminta lokacin da ta fita a gida ko ta je ta dawo. Saboda duk abin da muke jin tsoron faruwarsa a sakamakon fitar mace yakan faru ga waɗansu matan da ba su da tsoron Allah suna cikin gidajensu. To a nan gurin sai mu kaddara larura da gwargwadon girmanta, kar mu kuntata, kar mu buɗe gaba ɗaya. Ƙa'idar shari'ar musulunci kenan, ana ɗaukan abu gwargwadon yadda yake, kar a faɗaɗa shi kuma kar a kuntata shi ya tsukuku da yawa. Amma wallahi mata da dama suna cikin wahala a cikin gidajen aure, wahala ba kankanuwa ba, wahala ba kankanuwa ba. Sai in kana da kanne da yawa suna gidan aure za ka fi fahimtar wannan. Duk wanda yake da kanne mata guda shida bakwai suna gidajen aure, kuma aka yi rashin sa'a wanda suka aure su duk masu ƙaramin ƙarfi ne, wani ma ko mai ƙarfin ne, rowa kawai haka yake son yi, haka ya ga dama, ƙwauro ne da shi. To sannan za ka fahimci wannan matsalar sosai da sosai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku yi haƙuri, tambaya ta ƙarshe da zan rufe da ita, akwai wani ɗan uwa da ya rubuto min takardar, shedan ya mantar da ni, ban tashi tuna ba sai da na taho nan gurin. A darasi guda biyu ko na abu da ya wuce mun yi magana akan durƙuso. Ya rubuto takarda mai tsawo yana mun raddi kuma yana ganin kuskure ne, kuma ya kamata ma in yi maza maza in janye mutane daga kan bata dan na ce kar a yi durƙuso. Ko kuma amma ya ce shi almajiri na ne. Ya fahimta ta ƙarya kake kai ba almajiri na ba ne. Sojan gona ne kawai. Sojan gona ne kai ba almajiri na ba ne ba. Kawai dan ka gaji durƙuso a gidanku sai ka zo ka samu rushe hadisin annabi sai mu ba al'adar gidanku. Kuma ka san wannan ba zai yi ba. Durƙuso haramun ne, durƙuso haramun ne, na faɗa na kuma faɗa. Kuma hujja ta shine wannan hadisin na Anas da kai kake so in yi wa tawili, ko ba zan yi ba. Kuma inda a ce kayi ladabi cikin tambayoyinka zan baka hadisi da dama da zaka karu a ilmance, in baka references da zaka duba. Mu'az bin Jabal ya je ƙasar Sham ya ga ana faɗuwa ana durkusa manyan mutane, ana durkusawa a gaida manyan mutane, a gaida sarakuna, a gaida malaman addini, a durkusa a fada a gaida su. Da ya dawo sai ya zo shi ma ya tattare tufafinsa zai durkusa a gaida annabi, sai annabi ce dan me zaka yi haka? Yace na je Sham na ga ana yawa manya haka, sai na ga ba wani babba a duniya da ya fi ka. Sai manzo Allah ce a law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Da zan umarci wani yi wa wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin miji a kanta. Malamai suka ce as-sujud a lugha yana da ma'ana guda biyu. As-sujud yana da ma'ana guda biyu, ma'anan shar'i da ma'anan lughawi. Ma'anan shar'i da sujada ke da shi shine mutum ya kai goshi kasa. Ma'anan lugawi, Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir al-Jami'u bayna fannay diraya wa riwaya min ilmi tafsir ya ce ko da sadda kai kasa haka ka dan yi haka sunansa sujada. Wani ya zo wucewa ka dan yi haka da kai sai ya gama wucewa ka daga, ya ce sunansa sujada. Wannan shi annabi ke nufi a cikin can da ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, don ba zai yi ba a ɗauka dawa ta kai goshi kasa ake nufi, dan ba matar da za ta girmama miji wai ta kai goshin ta kasa. Abin da ake nufi ko dai sadda kai haka ko kuma durƙusawa kai goyoyi kasa, duk wannan matakai ne na sujada, ko kuma mutum ya kai goshi shine matakin ƙarshe na sujada. Amma kai baka fahimci ilimi ba har ka zo kana kawo wata magana, kai baka fahimci ma inda ta gaba ba. Wai yake cewa menene ya gina wani larabcinsa wanda kuma asalinsa magana ce ta Umar dan Khattab da yake cewa arju ila al-haqqi khairu min at-tamadi fil batil, amma kai ka gina wani abu daban wanda ba ma shi yake nufi ba.
Ka zo ka faɗi wannan, to ya kamata kai ka ji tsoron Allah, ka tsaya ka yi ladabi dan ka fahimci ilimi, amma ba ka zo ka yi ƙoƙarin rubuto takarda da sunan nasiha kuma da sunan kana cin mutunci ba. Ina tabbatar maka wannan ita ce fahimta ta, kuma har yau ɗin nan a haka nake. Ina kalubalanta ka kawo hadisi da sahabi ɗaya durkusa kai da annabi, annabi ko bai hana shi ba, ka kawo durkuso da nufin gaisuwa, ina jiran ka kawo. Amma kawai dan ka gaji a gidanku sai ka zo ka samu ƙyale hadisin manzon Allah saboda ka kare gidanku. Bai ma ba mana da gidan ba, a gidan mu durkuso ake har gobe har jibi. Inda zan kare gida da in kare gidanku da in kare gidan wanne? A gidanmu har gobe har jibi ana yin durkuso.
To malam.
Ko da yake na yi mubalaga inda sai har gobe har jibi, amma da jiya da shekaran jiya da an yi, kuma na san yau da safe ma an yi. Kuma da jibi ba su yi wannan.